Ka zama miloniya, biloniya, duk Daura ba mai kuɗinka, amma ka ji kawai komai ma normal. Za ka ci abinci da wanda suke gadin, da wanda suke ma hidima, za ka zauna ka yi hira da masu aikinka, za ka zauna a wajen mai gadi akan bancin shi ku yi ta hira. In abinci ya zo a kawo ku ci tare da shi, ka koma cikin gida ku zauna, ka ga duk wanda ya zo ka saurare shi, ka yi menene. Ya ce to wannan ya fi sauƙi fiye da mai mulkin da zai zarto kuma daidai yake da kowa. Za ka iya saurara kowa, za ka iya komai. Da yawa za ka ga masu mulki waɗanda suke zuhudi baka ganewa. Yana gwamna, yana shugaban makaranta, yana menene, baka sai an faɗa ma. In ka je ƙasashen Larabawa musulmi haka za ka gani. Za ka ga a zuhudu. Lokacin muna Sudan, a nan muka ga zuhudu na shugabanni. Shugaban ƙasa in ya shigo masallacin mu jami'a, Umar Bashir yana shugaban ƙasa, sai dai kawai ka juya kai ka ga kun yi sahu da shi. Ba wani, ba ruwan shi da wani shugaban waɗanda suke bin tuni ya bar su. In ya sauka a mota an tada sallah, da wuri zai buɗe da kan kafin odilan ya sauko ya buɗe, ya buɗe kafin motar ta tsaya ya duro, ya zo ya shiga sahu, ya shigo masallaci. Yana ganin ɗan fursa ta buɗe ya daɗa gaba, yana ganin ɗan, sai wani lokacin ma ka ce assalamu alaikum kai haka, sai ka gan shi a gaban shine salam. Ba ka sani. Kuma ya tashi ya zo sahu, yana sallah a sahu, liman ya caccake shi a mumbari. Shi liman ma bai san shi yana masallacin ba. Ana gama sallah ya taho gaban masallaci ya riƙe ya gaisa, yawa mutane bayani, eh, abin da liman ya faɗa kaza da kaza gaskiya ne, dalili da muka yi kaza kaza da kaza ne, saboda shi liman ina na san alhamdulillah dan bai san dalilin da muka ɗauki matakin wannan ba, dalilin da muka ɗauki ma kaji abin da ya faru, kaji abin da wannan shine mafi kankancin abin da za mu iya, kaza kuma da ka faɗa insha Allah za mu ga yara, ban sani ba wallahi, amma in naje zan tambaya, Allah saka ma da alkhairi, kaza da kaza, ya gaisa ya fita daga masallacin ya yi tafiyarsa, ko hararar wani ba a yi. Aka shugaba, ka je wajen gwamna ya rako ka bakin titi, zaka hau taksi. Na sha zuwa gidan mataimakin shugaban ƙasa, ni nake kai mishi kaya yana saya daga Najeriya, zan auno kaya in kai Sudan, in na ɗauka in je in kai mishi. Matarsa za ta haɗa mun shayi, in ta zo ta gaishe ni tana zuba mun shayi, in tambaye shi in ce na taɓa cewa mataimakin shugaban ƙasa, na ce ka san menene? Ya ce kaga wannan matar taka da take haɗa mun shayi? Ya ce i. Na ce a Najeriya matar ciyaman ma in na je ba isa ta haɗa mun shayi ba, tana ganin wata ce. Yayi dariya ya ce to akan me? Na ce muhafiz kawai, muhafiz na muhafasa, ciyaman na local government. Ya ce ban isa matarsa ta haɗa mun shayi ba har ta zo ta gaishe ni. Ina ɗalibi faɗan university, kawai na zo wajen mai gidanta, ita za ta zuba mun shayi, ya isa haka, ta sa siga ta zo ta ajiye mun, matarsa mataimakin shugaban ƙasa. In zan tafi tun da taksi zan hau, duk sojoji gidansa ne za mu taho da shi, muna tafiya sai mun fito daga gidan mu tsallaka titi, ya tsaya haka yana tare mun taksi, taksi ta tsaya in shiga, ya mun bye bye, ya tsallaka ya tafi. Ɗan sanda ɗaya ko soja ɗaya bai biyan mu, kawai in tafi. Wannan vice president ne, gidan cike yake da sojoji da fulawoyi da menene, amma haka za mu tafi direct. Wani lokaci Sheikh Jafar Mahmud Adam ya zo, sai nake ce mishi, muna Sudan tare da shi, muna karyawa, sai na ce mishi kai zo mu tafi wajen ministan ilimi na Sudan gabaki ɗaya, Minister of Education, wani Abu Zaid. Ya ce to mun yi booking, ka faɗa min? Na ce a ban faɗa mishi ba, amma zo mu tafi. Kai, ya ce kai ɗan Sudan, ya ce kafa mu je su hana mu shiga. Na ce a ba karmakallah, zo mu tafi kawai, muna da wani abu. Kawai muka tafi, muka je ofis, tun daga bakin ofis aka gama, muka gaggaisa da mutane, muka hau lifta, muka tafi, muka sauka, muka tafi, ya ga mun je har mun shiga ofishin. A zo a tare mu, ina ne na zauna, Abdul Muttalib ya aka yi? Nace ai gashi malami na ne ya zo daga Sudan, daga Najeriya, kaza da kaza da kaza da kaza. Na ga mu kawo mun Abin nan mu kawo ma ziyara. Suka gaggaisa, suka yi ta'arruf da Sheikh Jafar, suka yi abubuwan da za su yi, muka tsaya muka fira, ya sa aka kawo mana shayi, muka sha, muka sha ruwa, ya sauko da mu lifta, ya fito da mu har bakin titi, ya tare mana taksi muka hau, minista ya koma. Simple. Ba su ɗauki kansu wani abu ba. To wannan shine az-zuhudu fi ri'asa. Kuma za ka iya ganin kowa kuma ya faɗa ma duk maganar da yake so. Kana mulki, ka ji, ka yi izina, wata ka ɗauka, wata ka wayan mar da kai. In ana faɗa ma wani abun, in wani ne ya faɗa mun ba zan yarda ba, amma ni irin wannan in na fara faɗa ma sun fi 100 abin da zan faɗa ma. Saboda mun zauna a can mun cakuɗu da su. Ba wani babba da ba za mu je wajen shi ba, babu. Shugaban Central Bank ɗinsu Markazi, Bankul Markazi, za mu je mu zauna da shi, kawai tambaya na zo Central Bank, kuma in fice har wajen Bankul Markazi in zauna da shi in mishi tambayoyi in fito. Tambaya na zo wajen kaza, ban gane waje kaza ba, ɗalibi ne ni, kawai ka nuna ID card, na zo in tambayi wani akan wata magana, za a ce to je ka, faddal, ka je ka zauna kai tambayoyi ya baka amsa, kawai ka fito. Kawai yana ɗauka shi ba kowa bane, wani juzu, wani mutum ne irin ka, kawai wani abu ne na ƙaddara na abin nan Allah ya sa ya kai wannan matsayin, gobe kai ma za ka iya zuwa, to sai me? Amma nan malam mutum bai da ko sisi ka gaina to ni kawai dan an bashi mulkin shekara 4 ya zo ya ishe ka, ko shekara 8, yana ganin ya fi kowa, duk jiha ba wanda ya isa ya man magana. Kawai ATS ne da ya sauka ya zama abin tausayi. Sai ka zo ka wuce ma a ɗaurin aure kana ganin shi ba a gane shi ba. Ɗan abu ne da bai taka kara ya karya ba na lokaci. Don haka babu wani, dan kana shugaba babu wani arrogancy da zaka ɗora kanka ka zama very rude, babu wannan. To wannan shine shugabancin musulmi. Kuma in ka tambayo, ai babban abun koyi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Mutum zai taso tun daga wata ƙasa ya zo cikin sahabbai suna zaune ya ce wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? So da ya kasa bambance shi cikin sahabbai, ya kasa bambance shi a tufafi, ya kasa bambance shi a wajen zama, ya kasa bambance shi a komai, sai an tambaya a ce ai gashi, sannan ya zo wajen shi. Sai ka tambaya. Shi yasa mala'ika Jibril a hadisi na biyu, ai kaga da ya zo ya wuce tare da wajen manzo Allah, har suke al'ajabi, ya aka ya san shi ko ba mu san shi ba. Ai shi yasa direct din da ya wuce kenan ya san shi kenan. To amma me yasa al'ajabin sahabbai? Ai babu wani abu da ya bambanta su, la sitira wajen zama wala komai. Haka Sayyidina Umar, sarki daga Farisa, ya ji yadda ake buɗe garuruka, ake menene, an ci Farisa, ya ce ni ko ba yanda zan yi sai na zo wajen manzon shugaban kuɗin nan. Ya taho Madina, ya shigo Madina, ya je na ina Umar? Aka ce kowa in ya tambaya, to yanzu na ga ya gitta nan, je ka gidan shi. Ya je gidan shi, wani ya ce a yanzu ya fita nan, ya fita. Sarkin aka ce binan layin yanzu yayi nan, yana zuwa iske shi a gindin bishiya shi kaɗai yana bacci. Ya tsaya ya kansa, ya ce nimta lamma aqimtal adla bainakum, ya ce sai kai bacci ka huta yayin da kai adalci a tsakaninsu. Sai tashe shi, kai ne Umar ɗin da ake ta magana, Amirul Mu'minin? Ya ce ni ne. To wannan shine tarihin musulunci da in ka tambaya, inda shugabanni ba su ɗaukan su wani abu ba, abinda suka ɗauken sayyidun nas khadimuhum, haka manzo Allah ya ce shugaban mutane mai musu hidima ne, kai ne wahalallan su tunda kai kake musu shugabanci. Amma mu nan ina, shi yana kafafa kuma da yake ya samu jakkan talakawa, su kuma suna ganin shi ne wani abu, suna ɗan maula, kullum suna ƙofar gidan shi mai kuɗi ko shugaba, kullum kana ƙofar gidan shi maula, to da baka san kanka ba. Su a can duk wanda ka gani, gwamna ma ba za ka je ƙofar gidan shi ka ga da wani ba.
Wannan ministan da yake rako ni, ba wani ɗan maula da zai biyo shi. Mai gadin ka in ka ajiye shi ya buɗe ma ƙofa ko ya ma sarar ciyayi da wanke-wanke, mai buɗe ƙofa bai nan, kai za ka yi ta hon, ba zai zo ya buɗe ba, ba aikinsa ba ne ba. Kai za ka sako ka buɗe, kuma in ka zo kai za ka fara ce mishi assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Shi aikinsa na yankan ciyawa kawai yake can can ta matse ma. Saboda menene? Ai ba shi ba a ɗauke shi ba don buɗe ƙofa. Kai za ka sako ka buɗe mu ƙofar ka ka shigo. Talakawa wanda suka san izza, suka san kansu, masu mutuncin da suka san kansu, talakawa masu izza, wanda baka isa ka rage abinci ba dan kana shugaban su ka ba su. In ka ci abinci ko da rabin kaza ne ka bari, sadda ka gama ci ka miƙa mar, to wallahi tafiya zai je ya saka ta a bola, ba zai ci ba. Saboda shi ba mutum ba ne ba. Dan me baka kira su kuka ci tare ba? Duk girman ka. Talakawa masu izza wanda suka san Allah ya yi su mutane ƴaƴa, ba su ƙasƙantar da kansu ba, su mai da kansu banzaye a gaban dan Allah ya baka kuɗi mai kafi ne, ko dan ya baka mulki waye kai? Sai mai ƙaddarar da ta ƙaddara ka zama. In Allah ya rubuto ni ne, ni ne, sai me? To haka zaka ga rayuwa sai ta yi kyau, ba wanda zai ma girman kai, ba wanda zai ma ɗagawa. To wannan shine mutane masu zuhudi. Malam ya ce wa ka qaulu Wahab ibn al-Wardi, kamar maganar Wahab dan Ward, Wahib ibn Ward, ya ce az-zuhudu fi dunya alla ta'sa ala ma fata minha. Shi kuma ya ce zuhudu a duniya shine kada kai bakin ciki abin da ya kubce ma a cikinta. Duk abin da ka rasa kada kai bakin ciki a duniya. Wala tafraha bima ataka minha, kada kai farin ciki da fariya akan abin da aka baka ko menene. To wannan shi kuma kaga abin da ya fassara zuhud. Duk abin da ka rasa ba ni bakin ciki, haka Allah ya zo. Ma yakun li yusibak lam yakun li yukhti'aka. Duk abin da zai same ka ba zai taba guje ma ba, duk abin da zai guje ma ba zai taba samun ka ba. Haka Allah ya ce mana hadisul qudusi. Duk abin da ka ga bai same ka ba, kakka tsaya wai kana kai da wane ya sa baki, kai da na yi kaza. Wahalar da kanka kake. Ai wane ne ya ja mun? A'a, amfani Allah yi da shi. Ko da shi ya ce ka asa sunanka, wallahi ba shi ne ba, ƙarya yake. Allah ne ya ba shi ƙwarin gwiwa ya ce ka asa sunanka. Da haka kawai ka yadda ka ce Allah ne. In Allah ya ce kai ne, bai isa ya ce ka asa sunanka ba, duk ƙiyayyar da yake. Sai an sa ka ma ka wuce, ce wai ya za a yi sunan wane ya wuce ta gaba na, ce ka gan shi, kai approve Allah. Amma yana da sa'a, saboda Allah ya ce sai ka samu. Haka haka duniya take gudana. Duk abin da kuka gani yana gudana a duniyar nan, wai ba yana gudana ba a karan kansa ba mai sarrafa shi. Ai Allah yana sarrafa komai, shi yake gudanar da komai. Ƙudurarsa da ƙaddararsa ita take sa komai ya kasance. Yace wa qala Sufyanu Sauri, Sufyanu Sauri ya ce az-zuhdu fi dunya qisarul amali. Shi kuma ya ce abin da ake nufi gudun duniya shine takaitar buri. Kawai burin ka ya zama takaitacce. Yanzu wani yana nan fa har 2031 duk yayi budget. In na yi kaza 2007 zan yi kaza, 2028 zan yi kaza, 29 kaga 31, to ni gwamna in ya gama ni zai bani, ko kuma wani in ya gama ciyaman ɗinsa 2030 na Daura Local Government ni nake hari. Daga nan in na yi shekara 3 zan nemi ɗan majalisa, sannan wataƙila wane ne ya ci, tunda ba mai kyauta ba ne ba, wataƙila tenuwa ɗaya zai yi, sai in zo in yi saboda wane. Haka yake yana ta shirya kansa, duk ya gama wannan shirin. Wannan shine tulul amal kenan, dogon buri. Mutum ya tsaya ta tsara kansa, ya za a yi, ya za a yi. Wasu ba tuni fa yanzu ba wannan zaɓen na 2027 ba, tun wanne yanzu wani calculation ɗinsa ya kai 2031, ya zai kai ka ce shi yake da ran ko shi yake tsara yadda yake dama. Duk ka gama calculation ɗinka lokaci ɗaya In aka wargaza ka shikenan, sai ka komai ya kunci. To shi yace qisarul amal, takaitaccen buri. Kawai me nake da shi yanzu zan yi, gobe gobe ta Allah ce, ko in kawo ko ban kai ba, shikenan ka huta. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake daga hannunsa ba yace Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin qutan. Ya Allah, ka sa arziki na da ɗan gidana gabaki ɗaya ya zamanto kutan, sai an fita an nema. Muna na yau ban mu da na gobe, mu fita gobe mu nema ban mu da na jibi, mu fita jibi mu nema ban mu na gata. Shi manzo Allah addu'a ma yake ga Allah ya sanya abincin shi ya zamanto haka, saboda bai shirya zuwa goben ba yau din.